Assalamu alaikum. Duk ƙasa tana da doka.
Sai dai an ce kash, komi ka ba jaki, an ce sai ya ci kara.
Nigériens, iri go salma araŋ ga, iri di iri gomnato fatta ga ne laabu waani borey ma te tira.
An aza sabuwar doka a Nijar don tsaron ƙasa da 'yan ƙasa.
Idan hukuma ta ce duka étranger da za su shigo cikin ƙasa su zamna sai sun yi takardu na zama, wannan abu ne wanda duka ƙasashe a duniya suke yi.
Kamar yadda kuka sani dai, ita doka ta sabin takardu da ita gwamnatin Nijar ta fiddo, doka ce ta gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Kamar yadda kuka sani, ƙasashen da duk an ka ci gaba gaba ɗaya a duniya, ba ƙasar da za ka je ka zauna baka da takardu in ba irin ƙasashenmu ba.
Iri ma ne araŋ se, Niger laabo si du ga tunu da manti borey taabi no. Laabo si hin kay nga boŋ ga no day no da manti dooka no. Da ni koy ga laasaabu Europe laabey din, nga nda Laarabey laabey din kulu, dooka no i daŋ kaŋ naŋ i wane laabey du ga tunu. Iri Niger laabo mo gonda arzaka kaŋ ga Niger izey wasa. Kaŋ ga naŋ ba Niger ize ba a mana fatta ga koy laabu waani no, arzaka ga g'i wasa. Mate no ga naŋ iri ma te ga hinfaani nda iri arzaka din? Kala day da dooka. Laabiizey ma ngey tirey te, ce-yawey ma ngey tirey te, kaŋ ga naŋ gomnato g'i fay ka care ra. Zama laabu waani boro boobo yaŋ no go ga ka ga furo iri Niger laabo ra, kaŋ yaŋ go ga hinfaani nda iri ganda arzaka din, kaŋ ga iri si bay. Sohõ gomnato ga ba nga ma bay furo ga fattayaŋey kulu ga, a ga ba nga ma bay. Yaadin ga, da manti dooka no i daŋ, laabo wo a si tun day no. Nigérieney, wa daŋ adduwa Irkoy day ma di iri soojey se, kaŋ ga naŋ iri laabo ma tunu, iri ma du ga ye iri laabo ra.
Wannan doka ta yi daidai, mun ji daɗinta, ta birge mu. Haka muke so ga shugaban ƙasa ya nuna ma duniya ƙasar shi ta 'yanta, ƙasar shi ta samu 'yanci. Da wannan dama nike, da wannan lokaci nike amfani, ina jan kunnen 'yan uwana ma'aikatan gwamnati waɗanda su da kansu suke karya doka, balle wani talaka da ya karya doka cikin ƙasa a hukunta shi. Kenan abu ne wanda yana da kyau kai ma'aikacin gwamnati, kar kai dibi wai ba a ganin ka ce ka karya doka. Allah na ganin ka, kai ne ya kamata ka ba ƙasar ka daraja, ka girmama wannan doka, ka ƙarfafa ta. Yadda wani zai gani kai da ma'aikacin gwamnati ka aiki da wannan doka, ka ƙarfafa wannan doka, shi girmama ka, sannan shi kuma shi girmama wannan doka, ya yi aiki da ita.
Idan ba ku manta ba, akwai discours da Macron ya yi a lokacin baya, wanda ya ce sun janye sojojinsu ne saboda su canza strategy, su canza yadda za su ƙara shigowa Afirka da su. Kenan idan wannan dokar ta hau, kenan dole idan suka shigo, dole sai an san da su, kuma dole sai an san da menene ya kawo su. Amma a haka, in babu wannan doka, kowa zai zo ya shigo iya son ranshi, ya shiga hukuma ba ta sani ba, ya koma hukuma ba ta sani ba.
Sai dai an ce kash, komi ka ba jaki, an ce sai ya ci kara. Wannan dokar da gwamnati ya ɗauka saboda yadda za su yi ƙasarmu Nijar ta zamana lafiya. Mu san da cewa akwai, an ce in mai korar ka bai gaji ba, kai da aka kora bai kamata ka gaji ba. Kun gani, akwai waɗanda duk sahiya ta Allah suna nan suna son sahiya shi waye su ji an ce abu kaza ya faru Nijar wanda za su yi to su yi dariya. To waɗannan irin abubuwan su ne gwamnatin Nijar annan tana ɗaukan matakin ne a kansu. Ba a samun incin kai ba wahala ba. Ba za a taɓa samun incin kai babu tsayayyar doka. Don haka 'yan ƙasarmu ku sani akwai waɗanda su ba ƙasar ke gaba gare su ba. Su kullum suna nan suna ƙulla ma ƙasar wasu abubuwa wanda su je su dawo suna ƙulla ma ƙasa wani sheri wanda ƙasa za ta yamuce su ma su samu dawowa cikin ƙasa. Sun san irin bala'in da suka ƙulla cikin ƙasa. To gwamnatin Nijar tana bi sau da ƙafa, tana ɗaukar dokoki waɗanda za a samu a walwalo a ciwo kanun wannan matsalar. Don haka muna nan muna ta kirtiga, muna ji ƴan ƙasashe daban-daban suna nan suna kuwa gwamnatin Nijar ta samu su biza, su da azama na ƙasashe daban-daban su ma a ce sai sun ɗauki biza.
Wannan dai wani abu ne wanda ya tada hankalin matasan da ke zamne wasu ƙasashen waje. Wannan 'yan uwa ya kamata mu gane ba wata ƙasa a duniya wadda ba ta da doka. Kowace ƙasa da irin dokar da take azawa da irin dokar da ta dace da ƙasarta. Ya kamata mu zamanto masu ganewa, masu fahimta. Doka da gwamnati ya aza don tsaron ƙasa da 'yan ƙasa ne. Babu laifi kai ma kana wata ƙasa, menene damuwa don wannan ƙasar sun aza doka cewar in za ka shigo sai ka yi takardu, ko in za ka fita sai ka yi takarda, ko in kana son ka zauna sai ka yi takarda? Ya kamata mu gane doka, dole ne ka bi doka don ka zauna lafiya. Yin takarda abu ne mai mahimmanci a ƙasarka ko a wace ƙasa ma kake, a ƙasar da ka yarda da ita ka zauna ko a ƙasar da ka tafi. Dokar da suka aza ya zama wajibi ka bi ta.
A duk ƙasar da ake aiki da doka, to 'yan ƙasa da ƙasar za su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Don haka 'yan ƙasa 'yan Nijar, kada ku tayar da hankalinku game da wannan dokar da gwamnatin ƙasarmu ta kafa cewa duk wani da zai shigo a cikin ƙasarmu, to ya zan yana da cikakkun takardu, wanda yake cikin ƙasar to ya tabbatar da yana da cikakkun takardu. Idan baya da takardun, to ya tabbatar da ya zo ya yi wannan takardun da aka gindaya cewa ya kasance yana da su. 'Yan ƙasarmu ta Nijar, ku ba da haɗin kai ga wannan dokar ta yi aiki. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ba da zaman lafiya da ma tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasarmu.
Al'umma maza da mata, wato ba abin da ya kamata mu ce illa mu yi ma Allah godiya, mu yi wa shugabanninmu godiya na CNSP. Wato 'yan uwa, dokar da shugaban ƙasa Janar Brigadier Abdurrahman Tiani ya rattaba ma hannu ba doka ba ce wadda ya kamata mutane su je su yi ta tada hankalinsu, musamman waɗanda suke ƙasashen waje. Doka ce ta tsaro. Ya 'yan uwa, ya kamata mu farga. Sannan kuma wagga doka tana nuna cewa ya kamata mu ma 'yan Nijar kanuwanmu ya buɗu, idanuwanmu su buɗu, kanmu ya ƙara wayewa. Saboda a yanzu zan ba da misali, ƙasashen da suka ci gaba, ko kifayen da ke cikin ƙoramansu sun san ko guda nawa ne, balantana ma 'ya'yan Adam. To ya kamata mu ma da wa'anga takardun ne za a gane cewa da kwai lala da kwai na banza. Duk wani wanda zai shigo ala dolen dole sai an san da cewa daga ina yake, me ya zo yi, shi na ina ne ko shi waye.
Amma 'yan uwa, kar mu bari wasu su zo suna yaɗa abun nan suna ba mu tsoro. Don muna zaune a ƙasashen waje, musamman ma yawancin 'yan uwanmu da suke cikin ƙasashen ECOWAS, wai suna tsoron idan Nijar ta yi wannan abun, su ma ƙasashen ECOWAS za su tilasta musu. Duk tilastawan da za a yi, ƙa'idan ƙasa ne. Duk inda kake a zamne a ƙasa, dole ka bi ƙa'idan cikin ƙasan da kake zamne. Babu wani musgunantawa wanda ECOWAS za ta yi ma 'yan Nijar da suke cikin ƙasashenta, ba dai kawai su ce kuma sai kun biya kuɗi na yin séjour ba. 'Yan uwa, mu rage ƙorafi-ƙorafi, mu rage son banza, gaskiya ɗaya ce.
Kada mu manta da akwai 'yan ƙasashen Nijar da yawa ƙasashen waje waɗanda suka nan suna ɗaukar carte de séjour su biya visa, duk abin da ƙa'ida ta zama ƙasa ya ba da. Mi ga hana kai shekara 10 a cikin ƙasa da an ce ka ɗauki takarda ta jikka 20 ko jikka 15 ta baya ka ɗauka? Ya na za mu yi? Jama'a, 'yan ƙasar mu ta Nijar, mu sai mun sa kishin ƙasa gaba, sannan ƙasar mu za ta yi.
In kowa zai iya shiga cikin ƙasa lokacin da ya ga dama, kuma ya yi abun da ya ga dama ya tafi ba tare da an san shi wane ne ba, to ƙasan nan in Allah ya yarda ba ta da daga cikin ƙasashen da suke da inci ko suka san abun da suke yi. Kenan talakawa 'yan uwanmu waɗanda kuke ƙasashe daban-daban kuke ganin kamar abun ça va vous concerner, ça concerne tout le monde. Kuma kai ma ɗan ƙasa wanda kake cikin gida, ya kamata a ce ka mai da hankalinka duk inda za ka tahiya, kafin ka tai wata ƙasa a ce za a sa ma ƙasar takardu ko za a yi wata doka ta tada maka hankali, ka tafi da takardunka.
Bai kamata ba a ce kullum daga hukumar mu ta ɗauki wata decision sai mu zo muna koke-koke muna cewa abu ne da za a cuce mu. Dole 'yan uwa sai mun gane da cewa tahiyan ƙasa sai an gyara. Mu mu gyara kanmu, mu gane da tafiya.
Sahiya mai albarka. Mun gode.
Allah sa mu dace.